قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
وإن منها لما يهبط من خشية الله.
وما الله بغافل عما تعملون.
وما الله بغافل عما تعملون.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله.
يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Sai bayanin tajwidi ko da kuma bambance-bambance da yake tsakanin wa'annan ruwayoyi guda huɗu. Thumma qasat qulubukum. Yau karatun namu ya fara da wata ƙa'ida da muka sani na harafai guda biyu ko wanda idan aka yi musu shadda to za a tsaya a yi gunna. Wa'annan harafai gidan Abu Amr al-Basri. Wa zai gaya mu wa'annan harafai guda biyu da idan an musu shadda to sai an tsaya an yi gunna? Wa'annan harafai ne wani gidan Abu Amr al-Basri. Gidan Abu Amr al-Basri ba wanda ya sani? An maimaita wannan harafai ne guda biyu da an musu shadda to ana tsayawa a yi gunna. Da wani harafai ne? A gidan Abu Amr al-Basri. Yawa, dan dawa na kake? Mimun da nunu. Kun ga nan ba za ka ce summa qasat qulubu, a'a, summa, summa, an gane harafai biyu ne, mimun da nunu. Summa qasat qulubukum min ba'di qulubukum, akwai mimul jami, qulubukum, wannan mimi wanda aka daure ta bayan kaulasa. Kuma an sami mimi daurariya a cikin Alqur'ani ko ya a samu al-izhar wanda muna kiransa al-izhar shafawi, ma'ana izhari na labba, ko kuma al-ikhfa'u shafawi, ko kuma al-idgham al-mutamathilain. Duk da wasu ce al-idgham shafawi, amma an bi kiransa al-idgham al-mutamathilain domin ya tashi daga wannan babin ya shiga wani babi. To a nan al-idgham al-mutamathilani kenan. Shi ko an sami idgham al-mutamathilain na mimi da mimi, to sai an yi gunna shi ma. Qulubukum min qulubukum. Shi yasa an ka duba cikin alqur'anin ka a wajen malaman dabtu, malamai masu iya rubutun alqur'ani da ka'idojinsa, za ga wannan mimun ba a yi mata ɗaurin ba, mimun gaba kuma an mata shadda, ma'ana ka shigar da wannan mimin cikin wancan mimin ke yin shadda, kuma shi ya kai ga wannan ka'ida cewa tsaya a gunna. Min ba'adi, nan kuma ga hukuncin nuni sakina min ba'adi, wanda nuni sakina mun ce in aka ganta a cikin Alkur'ani ko tanwini to ɗayan hukunce hukunce huɗu shine a wajen shi, ko al-izhar, suna kiransa al-izhar al-haqiqi, ko al-ikhfa, al-ikhfa al-haqiqi, ko al-idgham, ko kuma al-iqlab. To nan min ba'adi gidan Ibn Amir ash-Shami, min ba'adi, wannan nuni din hukunci mai da ita gidan Ibn Amir ash-Shami, gidan Nafi sun ce suna sauraron. Na'am, yawwa, menene a wajen? Al-iqlab. Nuni harafin iqlabi ɗaya ne, shine me? Ba'un. Barakallahu fiku, Allah ya kiyaye ku. Min ba'di zalika, saboda haka ana akwai al-iqlab ba ne in ba ta zo bayan min Musa ce min ba'di, shine ana rufe baki amma ba a bande sosai. Min ba'di zalika, to min ba'di, sai kuma min ba'di zalika nan kamar da muka karanta cewa su suna idgamul kabir min ba'd zalika, ba'd zalika. Can kuma summa qasat qulubukum, mun karanta Qalun da yawa mimil jam'i dhamma da sila, fa hiya kal hijarati, fahaya fahaya. Wannan shine a ruwaya Qalun, kirar Abu Amr, kirar Ali Sa'id, Abu Ja'far ko fahaya kal hijarati aw ashaddu, aw ashaddu ko aw ashaddu, warshi kenan ko yayi annabi qaswa. Wa inna karatun mu ko daga shi nan magani wa inna ay gunna min al hijarati, min al allam al qamariyya, hijarati lama yatafajjaru minhu, minhu shi ma izhari, minhu al anhar, minhu al anhar warshi. Wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al ma' mad al Ka ja madda kuma ka ɗaure alhamza. Ma, ma, a ɗaure alhamza. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malu. Min khashyatillah izhari, khashyatillah tarqiq lam ism al-jalala, wa ma Allahu tafkhim lam ism al-jalala. Min khashyatillah, la kaka ce min khashyatillah, wannan lamun shi ana tilanta shi. Min khashyatillah, domin kisra ta gabaci ismul jalala. Amma wa ma Allahu, la, la, wanda zaka kai kiman shi. Bi ghafilin amma, nan ma al-izhar ko amma nan ga mimi gunna ta'malu mad al-arid lis-sukun. Afatatu, tatu, afatatu, qalqala sughra. Tatma'una an yu'minu, an yu'minu, ga idgami ko idgami wala iri bi gunna ko an yu'minu, ko sai al-idgham an-naqis. Yu'minu ga kuma ibdali. Warshi yana ibdali, su ma yana yin ibdali. Lakum, lakum, wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Bayani ya isa haka. Allah ya gane da mu.